وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu tashi darasi na biyu a cikin wannan littafi mai suna Sharhu Sunnati lil Imam Abi Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, Allah ya masa rahama. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islami wa manna alaina bih wa akhrajana min khairi ummatin, fanas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, wal hifdha mimma yakrahu wa yaskhatu. Mala ya ce alhamdu lillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Me yasa muke cewa dukka? Saboda muna nufin alhamdu shamilul mutlaq alkamil, alhamdul kamil, alhamdu shamil, alhamdul mutlaq lillahi azza wa jal. Cikakken yabo ta kowace fuska, Allah ya cancanci a yabe shi fi zatihi, alhamdulillah fi zatihi, alhamdulillah fi rububiyatihi, alhamdulillah fi uluhiyatihi, alhamdulillah fi asma'ihi, alhamdulillah fi sifatihi, alhamdulillah fi af'alihi. Nga an yaba wa Allah ta kowace fuska. Me yake kira da alhamd? Alhamdu yana nufin wasfu almamduhi wasana'i alaihi bil kamal min kulli wajhin. A yabawa wanda ake yabo ta kowace fuska shi ake kira alhamdul mutlaq, ta kowace fuska. Allah ne kaɗai ake ce masa alhamdulillahi rabbil alamin. Amma duk wanda za ka yi ba Allah ba, sai ka faɗi fuskar yabon, ka ce ashkuruka ala kaza, shi kuma sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi ta kowace fuska abin yabo ne. Bambancin almadahu da ashukuru da alhamdu. Almadahu yabo ne ga wanda kake ƙauna, ko ga wanda kake neman abin hannunsa, ko baka ƙaunarsa. Ashukur mafi yawa ni'ima ce da aka maka abin kirki, sai ka ce ashkuruka ala kaza. Amma alhamdu yana iya yiwuwa ka yaba wa wani saboda kamalarsa a zatinsa, saboda abin burgewarsa, saboda kyawunsa, saboda nagartarsa, saboda alherin da kaga yayi wa wani. Zaka yi sa suka ce alhamdu yashmalu ta'azima wal hubba. In an ce ana yabo, to ya haɗa da girmamawa da kuma ƙauna. Kenan muna girmama Allah, muna ƙaunarsa, ko muna yaba masa. Wasful mamduhi bil kamal ma'al mahabbati wa ta'zim. Nuna ƙauna da nuna yabo da girmamawa ga wanda kake ƙauna ta hanyar siffanta shi da siffofin kamala a cikin zatinsa da siffofinsa da kuma komai nasa, subhanahu wa ta'ala. Alhamdu, yabo ya tabbata lillahi, ga Allah ta'ala shi kaɗai. Allazi, shine wanda hadana, ya shiryar da mu, lil Islami, ga musulunci. Kenan addinin musulunci shiriya ce daga wajen Allah. Shiriya ta kasu kashi-kashi. Malamai suna kasa shiriya zuwa kashi huɗu. Akwai hidayatu tawfiq wal ilham. Hidayatu tawfiqi wal ilham ita ce hidaya ta farko. Na biyu, hidayatul bayani wad dilala. Na uku, alhidayatu ila aljanna. Na huɗu, alhidayatu ila nar. Alhidayatu ila nar, wuta ma mutum bai san inda take ba. Yanzu an ce tafi wuta, ina zaka? Sai an nuna ma inda take. An ce shiga aljanna, baka san inda aljanna take ba. Sai Allah ya ce maka tafi aljanna, tana guri kaza. Wa huɗu ila tayyib min alqawl wa huɗu ila siratil hamid.
Ushurul ladzina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Yan aljanna su ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hadahu. Komai kaga yana rayuwa a duniya akan wata shiriya yake, yadda zai ci, yadda zai sha, yadda zai haihu, yadda zai kwai, yadda zai kiwo, yadda zai mutu, yadda zai farauta, yadda zai kwanta, yadda zai tashi, yadda zai reni ƴaƴansa. Allazi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Qaddara fahada, shi ya kaddara halittu sannan ya shiryar da su. Wanda ake kira alhidayatul mutlaqa ash-shamila li jami'il makhluqati. Kowace halitta tana kan shiryar da Allah ya mata. Hidayatul tawfiqi wal ilham shine shiryar wadda Allah yake maka ka fahimci addini ko ka fahimci gaskiya ka bi ta. Wannan ba a hannun kowa take ba, a hannun Allah take. Yasa Allah ce man yahdillah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda ya batar ba za ka samu mai shiryar da shi ba. To irin wannan shiryar ce za ku ji Allah ya dangana a kansa shi kadai, sai ya kore ta ga kowa. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama laisa alaika hudahum innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shiriya ce ta at-tawfiq wal ilham. Ba mai shiryar da kai ka shiga addini sai Allah. Amma wanda zai koya maka addinin ka samu tsira a cikin addinin shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Kun ga annabi Allah ya ce yana shiryawa, amma hidayatu dilala wal bayan. Allah yana shiryawa hidayatu tawfiq wal ilham. Sannan yana shiryar da mutane ga aljanna in za su shiga aljanna, yana shiryar da su wuta in za su shiga wutar. Shi yasa 'yan aljanna in sun shiga aljanna za su ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To kullum a sallah muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kai fushi da su ba, su ne Yahudu, wala dallin, ba batattu ba, su ne Nasara. Kenan hanya huɗu ce a duniya. Duk inda ka kai ga wayanka to kana kan hanya ɗayan huɗu. Ko hanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ita ce hanyar Annabi. Ko kana kan hanyar Yahudu, ko kana kan hanyar Nasara, ko kana kan hanyar Maguzawa. Hanya huɗu ce. Abinda kake in maguzanci shine ba karatu ba aiki, shine maguzanci. Nasaranci kuma aiki ba karatu. Yahudanci kuma karatu ba aiki. Musulunci kuma karatu da aiki da sunna da ikhlasi, shine musulunci. To duk inda mutum ya kai ga wayo to yana ɗayan hudun nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi, bai ce kuma aw yu'assilamihi ba. So da dama kowa musulmi ne, ba a da bukatan a musuluntar da kai, sai dai a karantar da kai. Da an haife ka jariri ba sai an koya ma kalmar shahada ba, da kowa kowa da ita yake shigowa duniya. To in ɗa ya faɗo a hannun arne ya taso ya ji ba a yi sai ya daina, shine ya zama kafiri kenan. Amma ko ɗan Bush aka ɗauko aka kawo gidan limamin unguwarku sai ga ya tashi Ahlus sunna yana asuwaki da gajeren wandonsa da wandon ƙaninsa, ba zai gane waye ubansa. Kuma in aka ɗauki ɗan liman aka kai gidan Bush sai ya tashi Bush kawai. Kenan uwa da uba su ne suke riƙe musuluncin mutum. Shi yasa ya ce iyayensa ke mai da shi ba Yahude, iyayensa ke mai da shi ba Nasare, iyayensa ke mai da shi ba Maguje, bai ce iyayensa ke mai da shi musulmi ba. Sai dai su yi tarbiyya, amma ɗan jariri duka musulmi ne, ko na arne ne musulmi ne.
Sai ce alhamdulillah, yabo duka ya tabbata lillahi ga Allah, allazi hadana, wanda ya shiryar da mu, lil Islami, zuwa ga musulunci. Al-islam huwa al-istislamu lillahi ta'ala bit tauhid wal inqiyad lahu bit ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Musulunci shine yin suranda da miƙa wuya ga Allah bit tauhid, ta hanyar kaɗaita shi da bauta, wal inqiyad lahu bit ta'a, da jawuwa zuwa gare shi da biyayya, wal khulus wal bara'a min ash-shirki wa ahlihi, ka daina yin shirka, ka daina bin tafarkin masu shirka, shine Islam. To musulunci ai babban ni'ima ce, sai yasa ce wa manna alaina bihi, ya kuma yi mana baiwa da musulunci. Laqad manna Allahu alal mu'minina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manna Allahu, Allah yayi baiwa, shi yasa ya ce wa manna alaina, yayi ni'ima akan mu, bihi damirin yana koma me? Kan Islam. Ya mana baiwa da musulunci. Shi yasa duk wanda bai musulunci ba yayi asara. Kun ga da Annabi Yaqubu zai rasu, sai wa ‘ya'yansa wasiya, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kun ga ashe wa'azi ko zaka mutu ma a gadan abin nan, gadan asibiti ma ana wa'azi. Kun ga mutuwa zai, amma yau ‘ya'yansa wa'azi, ya ce ya bunayya, ya baniya, yake ‘ya'yansa wa'azi cewa kar su mutu sai suna musulmi. Me yasa ya ce kar su mutu sai suna musulmi? Saboda Allah ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ya nemi wata hanya ba musulunci bai mutu akai, zai tashi ranar alkiyama cikin taɓaɓɓu asararru. Kun ji fa? Yasa inna dina inda Allahil islam. Al-yawma isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Shi yasa daga sunan addinin mu aka tsago sunan mu, daga aslama yuslimu islam aka tsago muslim ismu fa'il, islam masdar, aslama fi'lun madin, yuslimu mudari, aslim amr, islam masdar. Ga daga sunan addinin mu aka tsago sunan mu. Mumini ma daga sunansa ne, a amana yu'minu iman aka samo mu'min, a hasana yuhsinu ihsan aka samo muhsin, kafara yakfuru kafir aka samo kafir, nafaqa yunafiqu munafiq aka samo munafiq. Kowa daga aikinsa ake ciro sunansa. Shi yasa iza allaqa al-hukmu, iza ulliqa al-hukmu ala al-wasf yadullu ala illiyati zalika al-wasfi. Idan aka dangana hukunci akan wata sifa, ya nuna sifar tana da tasiri akan aikin. Yanzu aka ce uqtulul kafira, limaza? Likufrihi. Uhjurul fasiqa lifisqihi, uhjurul mubtadi libid'atihi, sahibul mu'mina la ya'kul ta'amaka illa taqiyun litaqawahu, la tusahib illa mu'minan wa la ya'kulu ta'amaka illa taqiyun. Hadha tut'imuhu litaqwahu wa hadha tusahibuhu liimani wa hadha tuhajiruhu li kufrihi wa fisqihi wa bid'atihi. Kenan ana gina hukunci akan sifar abin nan. Wa man yaqtul mu'minan li imanihi, duk wanda ya kashe mumini saboda imaninsa, to ba Allah ba zai magafara ba. Sai dai in akan wata rigima ce ta gona ko ta gida ko tona ba, amma in dan imaninsa ya kashe shi, to ya halatta jininsa kenan. Wa manna alaina bi, ya mana baiwa da musulunci, wa akhrajana, kuma ya fidda mu. In mun ce kharajana mun fita, akhrajana kuma ya fitar da mu. Kharaja me kenan? Ya fita. Ya khuruju, ukhruj. Akhraja ya fitar, ya khuriju yana fitarwa, ikhrajan fitarwa. Kenan dole sai an samu abu uku: mai fitarwa, wanda za a fitar, abin da za a fitar da shi daga ciki. Ko wa akhrajana, ya fito da mu, fi khair ummatin, A cikin mafi alherin al'umma. Kalman umma ta zo da ma'ana huɗu a cikin Alƙur'ani. Akwai umma bi ma'ana waƙat wa zaman, akwai umma bi ma'ana rajulun salih, akwai umma bi ma'ana adatin min al'adat, akwai umma bi ma'ana ummatun mujtami'a, annas mujtami'un. Wa zai kawo mana inda suke duka? Inda ummati ya zo da ma'anar lokaci, wadda kara ba da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wili, a cikin suratu Yusuf, ya tuna bayan lokaci. Wadda kara, ya tuna. Idda kara da ma'anan zakara ne asalinsa, aka gina shi ala wazni ifta'ala, sai za'un din aka mai da shi dalun, sai aka yi idgamin dalun fiddal, sai kuma wadda kara, fa hal min muddakir, akwai mai tunawa, akwai mai tuntuntuni. Wadda kara, ya tuna, ba'ada ummatin, bayan lokaci. Ina umma ta zo da ma'anan mutum ɗaya nagartacce? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina. Ina umma ta zo da ma'anan al'ada? Inna wajadana aba'ana ala ummatin, ay ala adatin, wa inna ala atharihim muqtadun. Shine hujjar duk wanda ba shi da Qur'ani da sunna a hannunsa, sai ya bi kakansa ce haka muka samu ane mu mun gada, inna wajadana aba'ana. Shine hujjar jahiliya. Mutum ya bincika ya bai da aya, bai da hadisi, sai ce inna wajadana aba'ana, babansa ne Qur'aninsa da hadisinsa. To akhrajana fi khair ummatin, wace ce khairu ummatin? Ita ce al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kashi biyu ce: akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa su ne waɗanda suka rayu a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har tashin alkiyama, da Yahudu da Nasara da Maguzawa, waɗanda ba su karɓi saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna aiki da shi ba. Ummatul ijaba, wanda duk suka amsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa yuqimuna sala wa yu'tuna zaka wa yasumuna Ramadana wa yahujjul bait. Waɗannan su ake kira ummatul ijaba, wanda suka amsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da ya ce sataftariqu ummati, wannan yake nufi ita wacce ta amsawa annabin, ta yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, to su ne za su rabu gida 73. Wancan wanda ba su amsa ba, su ba san adadin nawa suka rabu ba. Wanda suka amsa su ne a ciki aka za su kasu gida 73, su ma ɗaya kawai za a ɗauka, 72 duk zubar da su za a yi. Wanne za a ɗauka? Ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda suke kwatanta irin abin da nake kai da yau da ni da sahabbaina. To a cikin duk ɓangarorin nan, ɓangare kaza, ɓangare kaza, su waye suke kwatanta abin da Annabi yake kai da sahabbai? Su waye in aka ce su ƙudire kaza a zuciyarsu, ko su faɗi kaza da bakinsu, ko su aikata kaza da gabansu, suke cewa ba za mu ƙudire ba, ba za mu faɗa ba, za mu aikata ba, sai mun samu nassi Annabi ya yi ko sahabbai sun yi, ko kuma Annabi ya ce a yi, ko kuma an yi a gaban Annabi ya tabbatar? Su waye masu faɗa wannan? Su ne ahalus sunnati wal jama'a. Shi yasa su ba a dangana su ga sunan kowa ba. Duk ƙungiya kai tunani zaka ga an dangana ta ga ɗayan uku: ko aikin da take yi, ko sunan wanda ya ƙirƙiro ta, ko sunan ƙauyen wanda ya ƙirƙiro ta. Muka kula, duk ƙungiya ka tsaya tsab kai tunani za ga duk. Amma Ahlus sunna kaɗai su aka dangana su ga aikinsu, ba a ce ta kowa ba ce, ba a ce jama'atu Abubakar Siddiq ko jama'atu Umar Faruk ko jama'atu Usman bin Affan ko jama'atu Ali bin Abi Talib ko a'a, jama'atu Ahlus sunna wal jama'a, wanda suke kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma suke a tattare guri guda, suka kuma yi ijma'i akan hujja ce Qur'ani da sunna. To shine khaira ummatin ukhrijal linnas, kuntum khaira ummatin ukhrijal linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Fa nas'aluhu, muna roƙon Allah at-tawfiqa, ya sa mu dace. Dacewa daga wajen wa take?
A wajen Allah. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Fa nas'aluhu at-tawfiqa, muna roƙon Allah ya sa mu dace, lima yuhibbu, zuwa ga abin da Allah yake so, wa yarda, da kuma abin da Allah ya yarda da shi. Kun ga Allah ya yarda da sallah kuma yana son sallah, ya yarda da azumi kuma yana son azumi. Ma'ana duk abin da Allah ya yarda da shi a yi shi ake kira wato ainihin lima yuhibbu wa yarda, ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Abin da Allah yake so ya yarda da shi shine aka tambayi Sheikhul Islam, menene ibada? Ita al-ibadatu me ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ibada ta tattaro dukkan abin da Allah yake so yarda da shi na a ƙudire ko a aikata ko a faɗa. Duk abin da Allah ya ce na yadda ku ƙudire a zuciyarku, ko na yadda ku faɗa da bakinku, ko na yadda ku aikata da gabanku, ya zama me? Ya zama lima yuhibbu wa yarda. Kuma wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yadda ai kafirci ba. Wal hifza, kuma Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu kariya mimma yakrahu, daga abin da Allah yake ki. Me Allah yake ki? Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ga Allah baya son kufura, baya son fusuqa, baya son isyan. Da ya lissafo laifuffuka guda 18 a suratul Nisa, a cikin suratul Isra, sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha. Duk makaruh ne, Allah baya so. Ya fara ta da za ci ja'al ma'allahi ilahan akhara fataqa'u da mazmuman makhzula, wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. To duk waɗannan shirka Allah baya so. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa yaskhatu, Allah kuma ya tsare mu daga abin da ya fushi da shi. Duk wani aikin da za ka yi Allah ya fushi da kai, min al-kufri wal bid'ati wal shirki wal nifaqi wal ma'asi wal kaba'ir was saga'ir, duka Allah ya tsare mu kada mu aikata. I'lamu anna al-islam huwa sunnatu was sunnata hiya al-islamu ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. Malai ce i'lamu, ku sani. Kun ga kenan komai ana fara shi da me? Da sani, da karatu. I'lamu, ku sani. Dole sai ka san abin da kake yi. Shi yasa Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka san ba wanda za a bautawa da gaskiya sai Allah. To al'ilmu kashi biyu ne, akwai al'ilmun nazari, akwai al'ilmun daruri. Ilimi kashi biyu ne, ilmun nazari, ilmun daruri, al'ilmun nazari wal ilmun daruri. Akwai ilimin da ba ka buƙatar ka je makaranta don ka koye shi, shine ake kira al'ilmun daruri, ilimin da ba buƙatar zuwa makaranta. Gani da ido ba ilimi ba ne, ji da kunna ba ilimi ba ne, shaƙa da hanci ba ilimi ba ne, ɗanɗana da baki ba ilimi ba ne, taɓawa da hannu ma ilimi ne. Waɗannan ilimukan guda biyar ba sa buƙatar zuwa makaranta. Ka ce la na ji ƙanshi, ai ba ka je makaranta an koya ma jin ƙanshi da hanci, a ce an ka ji wani abu haka mai ɗan daɗi daɗi to ƙanshi ne, in ka ji mai ɗan wari wari to wari ne, in ka ji a wannan ba buƙatar zuwa karatu. Duk mai hankali, duk mai lafiya ya san hancinsa, inda yana da lafiya zai ce ka amma na ji ƙanshi, ka na ji wari, ka na ji samami, na ji kaza. Ko ya ɗanɗana ya ce na ji zaƙi, na ji ɗaci, na ji bauri, na ji salam. Ko ya ce na jiyo da kunne na, ko na ta ɗanɗana da bakina, ko na gani da idona, ko na ji da hancina, na shaƙa, ko na taɓa da hannuna. Wannan su ake kira alhawasil khams, wanda su ba sa buƙatar zuwa makaranta. Ashammu bimaza? Ashammu bil anfi, wan nazaru bil aini, was sam'u bil uzni, wal zawqu bil lisani, wal lamsu bil yad. Wa yake buƙata a koya masa waɗannan? Su waɗannan ana kiransu al'ilmu daruri. Al'ilmun nazari kuma shine ilimin da sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, sai ka je an biya ma kanana ta ya zauna. Domin hanyar samun ilimi malamai suka ce guda huɗu ne. Na farko sama'uhu, ka ji. Na biyu aqaluhu, ka gane. Na uku takararuhu, kai ta maimaitawa. Na huɗu tabliguhu, ka gaya wa wani.
Duk ilimin da ka ɗora shi a matakan nan huɗu zaka ga ya zauna. Na farko, ka tsaya ka ji, ji na fahimta. In ka fahimta, in ka ji, to yi ƙoƙari ka fahimta. Bayan ka fahimta, yi ta nanata abin da ka fahimta ɗin nan ya zauna. Sannan kuma ka koyawa wani, shikenan ya zauna. Kenan matakai nawa ne na ilimi? Hudu. Na farko sama'uhu, na biyu aqaluhu, na uku takararuhu, na huɗu tabliguhu. Jinsa, fahimtarsa, maimaita shi, isar da shi. To shi ake kira al'ilmun nazari, ma ya hataju ila nazarin wastidlalin. Abinda ba za ka yanke e ko a'a ba sai bayan kayi nazari, kayi bincike, sannan za ka ce e ko a'a. Shi ake kira al'ilmun nazari. To ya ce ku sani annal Islama, haƙiƙa musulunci, huwa sunna, shine sunna. Al-islam huwa sunna. Don baya da za ka kai musulunci ba tare da sunnar annabi ba. In ka ɗau ƙur'ani gundarinsa, akwai abubuwa guda 250 da ba za ka iya aikata su ba sai da sunna a cikin alƙur'ani. Abubuwa 250 ne. Daga ciki akwai rukunan musulunci guda huɗu: sallah, azumi, zakka, haji. Duk ba za su aikatu ba sai da me? Sai da sunna. Haka duk sauran abubuwan da suka kunsa a cikinsu ma ba za su aikatu ba sai da sunna. Rabon gado ba zai yi ba sai da sunna. Allah ya faɗi usul ɗin gado ɗin, ya faɗi 1/8, 1/6, 1/4, 2/4, 1/3, rabi da kuma duka. Amma yadda za ka ba kowa, ka gane kowa ga abin da zai riska ko zai samu, ba zai yi ba sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka ce kai a wane wata za a yi aikin haji? Wane wata ake aikin haji a Ƙur'ani?
الحج أشهر معلومات.
Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ma'lumatun inda man? Wata ne, watanni ne sanannu. Allah ce ya haji ma watanni ne, ba ma wata ɗaya ba. To wane wata da wanne da wanne? Tunda Allah bai kama sunan wata ko ɗaya alƙur'ani ba sai Ramadan. Amma ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan. To in aka ce ka karanto 12n, Allah ya ce wata 12 ne a gurinsa, to ya sunansa a cikin alƙur'ani? Wanne ne na farko, wanne ne na ƙarshe? Allah ya ce idza nadaitum ila salati takhazuha huzuwan wa la'iba. In kun kira sallah, to ya ke kiran sallah da Qur'ani? Kun gani? Aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ya ake tsaye da sallah? Raka'a nawa ake? Ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida? In ka faɗi kowace, mai hujjarka? Kun ga kenan annal Islama huwa sunnatu. Sunna ita ce islam, qaulan wa fi'lan wa taqriran. Was sunnata hiya al islamu. Ita ma sunna ita ce musulunci, shaƙiƙan juna ne, ba sa rabuwa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito daga hadisin Abi Dharr, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man faraqal jama'ata shibran faqad khala'a ribqatal islam min unuqihi. Wanda ya rabu da jama'a taku ɗaya, to ya cire igiyar musulunci daga wuyansa. In kuma ka rabu da sunna, to ka rabu da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari. Sunna ita kadai ba za ta tsaya ba sai da musulunci. Musulunci shi kadai ba zai tsaya ba sai da sunna. Shi yasa musuluncin wanda baya sunna za ku same shi a wargaje, a tarwatse, a hautsine, a yamutse, a lalace. Haka musulunci za ka gani ana ta yinsa a cikin faganniya da rudu da hayaniya, a ta mutsutsuka abubuwa ana cakuɗa su ba daidai ba. Famina sunnati luzumul jama'ati, faman ragiba anil jama'ati wa faraqaha faqad khala'a ribqatal islam min unqi wa kana dallan mudilla. Famin al-islam, famin sunnati, ya ce kuma yana daga cikin sunna ita sunna, tunda sunna tana da yawa ko mun ji sunna fi sunna, sunna fil lugha, sunna fil qur'an, sunna fil hadis, sunna inda muhaddithin, sunna inda ulama'il fiqh, sunna inda ulama'il usul, sunna inda ulama'il suluki, sunna inda ulama'il aqida. Mun kasa sunna kashi nawa kenan? Kashi takwas. Waye riƙe?
Wa zai iya ka takwas ɗin a jere? Ya kowa ke kallon kowa? Kada a fariqun fil jannati wa fariqun. Na'am.
السنة في السنة.
As-sunna fil lugha.
نعم، السنة في اللغة.
Fil lugha arabiyya.
السنة في القرآن.
As-sunna fil qur'an.
نعم، السنة في
Fil hadith. As-sunna fil hadith.
السنة في الحديث.
As-sunna fil hadith. Fil fiqh.
نعم، السنة.
Inda ulama al fiqh. Eh?
نعم، السنة في الأصول.
Sunna inda ulama al usul.
عند
أه.
السنة في
Inda ulama aqida.
نعم، السنة.
Inda ulama suluki.
نعم، عند علماء السلوك.
Wa tarbiya wal akhlaq. To sai sunna inda man? Saura ɗaya. Wa zai ci ko masa ɗayan? An faɗa. Ɗaya rage. Shi karatun watan da ya wuce ya rushe. To ina yake? Ga shi ga ni ga ku. Wa zai ci ko ɗayan?
Huzaifa ne zai taimaka.
An faɗi sunna fil aqida. An faɗa sunna fi sunna, ai shine sunna fil hadith. Inda ulama'il hadith, inda ulama'il fiqh, inda ulama'il usul, inda ulama'il aqida, inda ulama'il suluki wat tarbiya wal akhlaq, shine biyar. Sai sunna fil qur'an, sunna fil hadith, sunna fil lugha. Takwas kenan. A sake riƙewa, in ba haka ba duk wanda bai riƙe ba a nan. Famina sunna luzumul jama'a, yana daga cikin sunna mutum ya lazimci al'umman manzan Allah. Wace ce al'umman manzan Allah? Ba wai taron yuyuyu ba ma. A sunna an takuna alal haqqi walau kunta wahdak. Abinda ake kira sunna, ka zama akan gaskiya ko kai kadai ne. Ba yuyuyu ba ne sunna. Tsayawa akan sunna shine sunna, shine jama'a kuma. An gane ko? Famar raghiba anil jama'ati, wanda ya ƙaurace wa jama'ar annabi waɗanda suka tsaya akan karantarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama qaulan wa fi'lan wa atiqadan wa tarkan, wa faraqaha, ya rabu da ita, faqad khala'a, wannan ya zare ko ya cire ko ya kwance ko ya warware ribqatal Islami, wuyan wato igiyar musulunci, min unuqihi, daga wuyansa. Akwai igiya da ake yin ta mai kai kai da yawa. Da nan lokacin yan awaki ana zuwa da ita, sai a haɗa awaki kamar 20 haka. Doguwa ce guda ɗaya, amma duk sai a yi mata kuma kai kai kai. Me ake kiranta? Ita ce jangwale. To haka ake mata kai da yawa, sai a zuzzura. Don ka tashi ka ja ɗaya, duk sai su biyo ka gaba ɗaya. Wannan yana kare awaki daga kada su tarwatse, kada kura ta kafar maki, kada wata ta yi wani guri, sai a jawo su gaba ɗaya. To kamar annabi sallallahu alaihi wasallama ya jawo al'umma gaba ɗaya, kai ma kana ciki, sai kai ka cire taka igiyar ka bi wata hanya da gudu. To shine faqad khala'a ribqatal islam. Wannan igiya ɗaya take kira ribqa. Mutum ya cire tasa, ya ce shi tafiya ta yi tsawo. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai Abdullahi da Mas'ud ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan wa khatta hawlahu khututan wa qala hadha sabili wa hadhihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nasa ilayhi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yace da wannan aya ta sauka, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zane guda ɗaya dogo a gefensa, sai ya zane haka gabar da yamma, haka gefe gefe. Sai ce wannan dogon da ba kwana shine nawa, ku miƙe totar, kada ku hagu ko dama, ku miƙe. Wani yana tsakar tafiya sai ga wata 'ya hanya, sai ɗauka shortcut ce, sai ya hau, shikenan ya fita. Ce kowace hanya akwai shaidan na mutum ko na aljani yana kiran mutum ya bi ta. Wa kana dallan, ya zamo ɓatacce, mudillan, mai ɓatarwa. Kun ga ya haɗa shi ka akan kansa ɓatacce ne, sannan duk wanda ya raɓe shi zai ɓatar da shi. Shine ma'anan dallan akan kansa, mudillan ga waninsa, ya ɓata kuma yana ɓatar da wasu. Allah ya tsare mu. Wal asasu alladhi tubna alaihi al jama'atu wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa rahimahum ajma'in.
Wa hum Ahlus sunnati wal jama'a, faman lam ya'khudh anhum faqad dalla wabtada'a, wa kullu bid'atin dalalatun, wad dalalatu wa ahluha fin nari. Mala ya ce wal asasu, tushe, ginshiki, fila, asasi, shi ake cewa asasi ko shine asas. Wal asas, afaman assasa bunyan ustis assasa bunyanahu. Kun ga gini, foundation, ka gina abu akan musulunci. Wa iz yarfau Ibrahimul qawaida, ana kiransa aslu ko ƙa'ida ko asas. Wal asas, tushe, ginshiki, madauki, allazi tubna alaihi aljama'atu, wanda ake gina al'umman manzon Allah akai, ko kowace al'umma sai ta ginu akai ake kiranta al'umma ta ƙwarai. Ba wai yuyuyu da tarkace shine jama'a ba, ka zama akan gaskiya ko kai kadai ne shine jama'a. Wa hum, su jama'a din, ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa rahimahum ajma'ina, Allah ya musu rahama. To su waye sahabbai? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne waɗannan mutanen da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An ce kai tarifin sahabi, me zaka ce? Mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal asahi. Mallaqiyan nabiyya, wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya fitar da me? Duk wanda bai gamu da shi ba, duk wanda bai gamu da annabi ba, to ya fita daga cikin sahabbai. Shine mallaqiyan nabiyya fa kharaja man lam yalqahu mu'minan bihi. Ya fitar da wa? Ya fitar da kafirai, ya fitar da munafukai, ya fitar da murtaddai. Mu'minan bihi, sannan wa mata alal islam, ya fitar da murtaddai kenan. Wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal mashhur, ko da yayi ridda ya dawo musulunci, ya mutu a musulunci, to darajarsa ta sahabi ta dawo. Kamar waɗanda suka ƙi bada zakka suka yi ridda, daga baya aka yaƙo su suka dawo suka bada zakka. Kamar waɗanda suka wato goya wa Musailamatul Kazzab baya, wasu daga baya suka dawo. Kamar wanda suka goya wa Dulaihatul Asadi baya, daga baya suka dawo. Da wanda suka goya wa baya Aswadul Ansi, wanda suka yi da'awa annabta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kasu kashi kashi. Akwai Sajah, wata mata, akwai Musailamatul Kazzab, akwai Al-Aswadul Ansi, akwai Dulaihatul Asadi. Su suka yi da'awa annabta. Amma shi Dulaiha ɗin nan daga baya ya tuba, ya janye, ya ji shi ba annabi ba ne, ya da ya tuba, har ma ya dan a tabbatar da tubansa aka ce to ya ma zarce filin daga kawai, ana can ana yaki, kuma ya je ya shiga gaba ya shahada, ya tabbatar da tubansa kenan. To shine mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal mashhur. To ya ake gane sahabi? Ana gane sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hanyoyi guda biyar. Na farko, at-tawatur, ya zo mutawatiri na sahabi ne. Waye a nan ya riƙe sunan sahabban Annabi guda 10 waɗanda aka ba su certificate ɗin aljanna, wanda ake kiransu al'asharatu al-mubasharuna bil jannati? Wa zai iya kawo sunansu gaba ɗaya? Na'am. Abubakar, Umar, Usman, Ali, Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'id bin Zaid, Talhat bin Ubaidillah, Abu Ubaidah bin Jarrah, Az-Zubair bin Al-Awwam, Abdurrahman bin Auf. Sun cika? To wa zai kawo matan Annabi duka sallallahu alaihi wasallama? Duk nan masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama: Nana Khadija, Nana Aisha, Nana Zainab. Zainab ɗin wacce? Biyu ce Zainab, sai ka faɗi wacce daga ciki. Akwai yarsa Zainab, akwai matarsa Zainab da Zainab. Wacce Zainab ɗin? Eh, Zainab wacce? Aha, to da kuma Zainab. Aha. Dawa da Safiya.
Na'am.
Na'am, da Sauda.
Da Sauda.
Na'am.
Bintu Zam'ata, na'am.
Na'am.
Na'am, muna jin ka. Matan Annabi ake so gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, ka sunansu.
Na'am, da Juwairiya.
Yau ka tafi takwas. Ƙarasa, ka kusa.
Na'am, da Hindu.
Akwai Hindu, amma ba da wannan suna ake kiranta ba. Wace ce ake kira Hindu? Ummu Salama ko? To, Ummu Salama za ka ce. In ka ce Hindu sai a ɗauka mata Abi Sufyan. To, saura. Ya faɗi Khadija. Ka faɗi Hafsa. Ya faɗi Hafsa yanzu. To, akwai wata Ramla. Maimuna fa? Ka faɗi Maimuna ba ma. To, ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am. Nawa ne ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Su bakwai ne. Kawo sunayensu. Akwai Abdullahi, akwai Ibrahim, Alqasim, Fatimatu, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulthum. Mata 10 da ba matan Annabi ba, 'ya'yan Annabi ba, sahabban Annabi mata guda 10, wa zai iya lissafo su? Kan matarsa ta shigo, kada 'yarsa ta shigo. Mata 10 a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke so, sahabbai mata guda 10. Na'am. Wa? Akwai Ummu Atiya, akwai Asma'u bintu Umais, Asma'u bintu Abi Bakarin. Na'am. Ka faɗa. Har yanzu a uku kake. Na'am. Ka kowa ce ƙala. Ba ca ne a haɗu a kawo min mata 10 ba, ku gane. Ca ne mutum ɗaya. Ka faɗe ta. Eh, ta ka faɗa. Me ka faɗa? Ta faɗi mata ya faɗa da. To, lissafa ukunka to.
Ummu Atiya.
Aha.
Asma bintu Umais.
Aha.
Asma bintu Abi Bakar.
Aha.
Fatima bintu Asad.
Binta Asad. Ya ina ka samu ta Binta Asad? Wa yaya take? Ansariya ce ko muhajira ce?
Ummu Sayyidina Ali.
Eh?
Ummu Ali radiyallahu anhu.
Tana cikin sahabbai? Sahabbai mata aka ce, sahabbai mata ko na Maka ko na Madina, waɗanda ba matan Annabi ba, 'ya'yan Annabi ba.
Ummu Darda.
Ummu Darda. Hudu sun zo.
Ummu Sulaim.
Ummu Sulaimin, biyar. Na'am.
Ummu Ammar.
Ba wata Ummu Ammara. Ummu Amara. To, o Sumayya. Sumayya.
Rumaisa. Na faɗe ta.
Ka faɗe ta. Rumaisa ita ce Ummu Sulaimin ɗin. To, Umma Aiman. Khadija kuma? Banda mata Annabi, banda 'ya'yansa. Mata 10 da suka rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba kuma? Ummu Hani'in.
Malam, Halimatu Sadiya.
Ai ba ta riski Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Eh dai yatta.
Malam, Barira.
Shema'u.
Barira.
Barira.
Shema'u malam.
To, saura biyu. Ya faɗe ta. Khawlatu bintu Sa'alabin. To, kun ga akwai aiki dai jajawur ko? Akwai aiki jajawur. Waɗannan su suka rawaito mana sunna. Su suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu san rayuwarsu, mu san irin yadda suka rayu da yadda suka karɓa musulunci daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, hanya ta ɗaya ta gane sahabi almutawatir. Hanya ta biyu ta gane sahabi almashhur, ya shahara wani sahabi ne, kama Ukashatu bin Mihsan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Da ya faɗi siffofinsu da ayyukansu, Sai wannan sahabi ya ce, roƙa min Allah ya sa ina da kujera ɗaya a cikinsu. Sai ce kana ciki. Kun ga sahabi ne kuma ɗan aljanna. Irin su Abdullahi bin Salam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bushara zai shiga aljanna. Kun ga sahabi ne shi ma, sunansa ya shahara, Abdullahi bin Salam. To akwai kuma wani sahabbai su ce wane sahabi ne. Wata ran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna wani a cikin su ce wane sahabi ne, kamar da ya faru ga Julaibib. Wa ya san Julaibib? Julaibib wani sahabi ne ɗan gajere, baƙi, mai zanzana, mummuna. So da haka sahabbai ko ganin sa ba ma a in ya zo guri ba a cewa ya zo, in ya tafi ba a neman sa. Kuma komai na musulunci da shi ake yi. Sai ran na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, Julaibib, ya kamata kai aure. Ita ya Rasulullah, ba za ta aure ni a haka, ba mai so na. Sai ce to ni zan samo maka aure. Sai ce ko za ka ɗauki kaya ku mai wahalar siyarwa, zan maka wato abin da rashin kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba komai. Sai wani mutum ya ce wa matarsa, ga mu ya kamata mu aurar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana santa, amma mu yanke mu ba manzon Allah ita. Sai uban ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni da matata mun yanke shawara ya Rasulullah, akwai 'yanmu tana nan kowa yana so, amma mun ce ba za mu ba kowa ba, mun baka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na karɓa, amma ba kaina na karbawa ba. Sai ya ce ya Rasulullah, wa ka karbawa? Yace Julaibib. Sai ya shafa ƙeya. Yace ya Rasulullah, to sai na yi shawara da babarta. So da aka je ya samu mahaifiyarta ya ce to na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. Ta ce masha Allah. Ya ce to ba fa kansa ya karɓa ba, wa ya karbawa? Tana za a ce Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali. Ce ayo masha Allah. Sai aka ce ta ce Julaibib, ina wallahi sai dai in mutu. Ta ce sai dai in mutu. Sai ce to yanzu ya za? Ta ce ka koma ka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi muka ba, ba mun bashi ne ba Julaibib ba. Ya juya zai tafi, sai yarinyar ta ce baba tsaya, me kika ce baba? Kun ce kun ba manzan Allah? Suka ce eh. Ya ce ya karɓa? Suka ce eh, ya ce ya karɓa. Shi kuma ya ba wani? Suka ce ita ce to manzan Allah ba zai sani inda zan tozarta ba, ni na yarda. Tunda manzan Allah ne ba, ni na yarda. So da haka aka je aka ba Julaibib. Sai yaƙi ya tashi, Julaibib ya yi ɗamara ya fita filin daga. Da aka gama yaƙi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai yana wa kuka rasa? Wanda ya ce ai ai rasa wani, ai wani ma ya shahada, ai wani ma ya shahada, ai wani ma ya shahada. Kowa bai faɗi Julaibib ba saboda babu amma damu da shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko ban ga Julaibib ba, ku je ku nemo Julaibib a filin dagan nan. Aka yi ta neman sa ba a gan shi ba. Can sai aka hango gawan mutum bakwai. Ana zuwa sai aka tara Julaibib ne da mutum shida. Ya ja mutum shida gefe, duk ya kashe su suma saboda raunin da suka yi masa, shi ma ya mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauke shi, ya zauna, ya ɗora shi akan cinya, sai ce ku haƙa masa kabari, ba zai ma kwanta a ƙasa ba, a jikina zan riƙe shi. Wannan duk sai hankalin jama'a ya dawo kan wannan sahabi, suka ga yadda Annabi yake ƙaunarsa da yadda yake girmama shi da kuma yadda ma ya ƙi ma ajiye shi a ƙasa, shi ya riƙe shi ya tallafe shi a hannunsa har sai da aka gama haka kabarin da za a sa shi. Sannan Annabi ya tashi da kansa ya kama da sahabbai suka sa shi a kabari. Sai kuma mutane suka ga to tunda Julaibib din bai rage a duniya ba, balle su zo su nuna masa ƙauna yadda suka ga Annabi yana ƙaunarsa. Sai aka ce to me ya rage Julaibib a duniya? Aka ce matar Julaibib. Haba, aka dinga layi ana in ta gama ta kaba ni ne, wani yana in ta gama ta kaba, duk garin kowa yana son matar Julaibib saboda ya zama yana da alaka da wani abu na Julaibib. To kun ga wannan sahabi Anas yake ba mu labarin sa a cikin wato tarihin sahabbai cewa akwai wannan sahabin Julaibib. To sannan wani ya ce ni sahabi ne, shi ma ana yadda da mutum ya ce ni sahabi ne inda a wasa mumkina ce, kamar ya rayu da sahabban ko yana cikin zamaninsu ko yana lokacinsu. Sannan tabi'ai da suka ga sahabbai su nuna wani su ce wane ma sahabi ne, to wannan ma ana karɓa, ana yadda cewa sahabi ne. To shine hanyoyi guda shida ko guda biyar da ake gane mutum sahabi ne: almutawatir, almashhur, An yukhbira an nafsi annahu sahabi, wa an yukhbira ahadun min as-sahaba annahu sahabi, wa an yukhbira ahadun min at-tabi'ina annahu sahabi. Wa hum Ahlus sunnati wal jama'a, sune Ahlus sunna wal jama'a. Faman lam ya'khudh anhum, wanda bai karɓi addini daga sahabban annabi ba, wanda bai yi addini yadda sahabban annabi suka kawo ba, faqad dalla wabtada'a, ya bata kuma ya kirkiri bid'a. Duk wanda bai yi addini yadda aka kawo shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yadda sahabbai suka rawaito mana shi daga annabi ba, qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan, to wannan ya bata kuma yayi bid'a. Wa kullu bid'atin dalalatun, ita kuma dukkan bid'a bata ce, ba wata bid'a mai kyau. Wasu sun ce bid'a ta kasu biyar. Akwai bid'a wajiba, wai hadda wajiba, bid'atun wajibatun, da bid'atun mustahabbatun, da bid'atun makaruhatun, da bid'atun haram, da kuma bid'a ja'iza. Wai bid'a biyar ce. Akwai bid'ar da wajibi sai ka yi ta. Suka ce akwai bid'ar da haramun ne ka yi ta, akwai bid'ar da makaruhi ne ka yi ta, akwai bid'ar da makaruhi ne ka yi ta, akwai bid'ar da an so ka yi ta, sada akwai bid'ar da kuma wato in ka yi ta ko ka bata duk ɗaya ne. Wanda ya fara ɗauko wannan maganar a duniya gaba ɗaya shine Izzuddin bin Abdussalam a cikin littafinsa mai suna Tambihul Anam fi Masalihil Anam. Masalihil Anam shi ya fara kasa bid'a zuwa kashi biyar. Duk malamai suka ce ba su yarda da wannan ba, domin kafinsa duk zamanin da ya wuce ba wanda ya kasa bid'a zuwa kashi wannan biyar ɗin. Abinda aka shina a da, bid'a kashi biyu ce: bid'atun mufassiqa da bid'atun mukaffira. Daga bid'ar da za ta mai da mutum fasiki sai bid'a da za ta mai da mutum kafiri. Ana nawa suka kasa bid'a ma kashi, suka ce akwai bid'a hasana, wani zai ce akwai bid'a husaina, wani ce akwai bid'a husna. Hasana da husaina da husna. In dai za a samu bid'a hasana, wata ran za a samu husaina, sai kuma a samu husna. Walillahi al-asma'ul husna. Sai a ce akwai bid'a husna, bid'a hasana da bid'a husaina da bid'a husna. Hawan ya sa wa yarsa suna bid'a, sai da gaba ko wace wai badi'a yake nufi. Kullu bid'atun dalala, dukkan bid'a bata ce, ba wata bid'a mai kyau. Ba bid'a hasana, ba bid'a husaina, ba bid'a husna, ba bid'a wajiba, ba bid'a mustahabbi, ba bid'a makaruhiya. Bid'a duka haramun ce, daga mukaffira sai mufassika, in dai an kirkiro ta a cikin addini. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. In ga ba bid'a mai kyau. Wa dalalatu wa ahluha fin nari, da kuma bata da masu bata duk suna wuta. Amma akwai bid'a, wasu kan kasa ta malamai kashi uku, su ce akwai bid'a lughatan, akwai bid'a haƙiƙiya, akwai bid'a idafiyya. Bid'a lughatan shine ma'anar bid'a a harshen Larabci tsagwaransa shine al'amrul muhtara, al'amari ƙirƙirarre, nusuba ila din aw lam yunsab ila din, al'amrul muhtara. Wanda yace qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli badi'a as-samawati, ay allazi ikhtara as-samawati bighairi misalin sabiqin, shine bid'a lughatan. Akwai bid'a idafiyya, shine ma uhdisa fi din wa laysa minhu, duk abin da aka kirkiro shi a cikin addini amma baya cikin addinin, wannan kashi ake kisa bid'a haƙiƙiya. Bid'a idafiyya kuma ba aikin bane bid'ar ba, yadda za a yi aikin ne ya koma bid'a. Yanzu zikiri ai ba bid'a bane, salatin annabi ba bid'a bane, istighfari ba bid'a bane, saboda Qur'ani yayi umarni ai salatin annabi, Qur'ani yayi umarni ai zikiri, Qur'ani yayi umarni ai istighfari. Kenan istighfari ba bid'a bane, salatin annabi ba bid'a bane, hailala ba bid'a bace, saboda Qur'ani da hadisi sun ce ayi. To ina bid'a take shigowa cikin su? Ka zo ka yi su ba yadda aka saka ba. Wannan ita ake kira bid'a idafiyya. Bid'a rabo ta aka yi ta shigo cikin adadi, kai wani adadin da ba shi aka saka ba, ko kai wata kaifiyar da ba ita aka sa ba, Ko kai a zamanin da ba na aka saka ba, ko kai a lokacin da ba na aka saka ba, ko kai ta da wata siga da wani kamanni da wasu siffofi da wasu hai'o'i da ba sa ciki, to sai ya zama asalin aikinka sunna ne, amma kuma ka kewaye shi, ka tattare shi, ka matse shi, ka nemi kwandon bid'a ka saka shi a ciki, to sai ya zama tanan alhaki zai shigo maka. Shi yasa wanda suke cewa to me laifi a cikin salatu, in ce babu laifi, ai salatin annabi ibada ne, zikiri ibada ne, hailala ibada ne, istighfari ibada ne. Amma ya za ka yi istighfarin ka yi shi yadda annabi ya yi, kai salatin yadda annabi ya yi, kai istighfari yadda annabi ya yi, kai halala yadda annabi ya yi, kai zikiri sayyidu zakirina shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugaban masu zikirin duk duniya gaba ɗaya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka dukkan mu nan zakirai ne, sai dai zikirin annabi. Bambancin mu kawai shine zikirin nawa na yaya yadda annabi ya koyar. Matsalar mu kawai inda da sanda da yadda, inda za a yi yadda za a yi, sanda za a yi yadda za a yi yadda annabi ya ce, inda za a yi yadda annabi ya ce, sanda za a yi a lokacin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai zikirin safe, akwai zikirin yamma, akwai zikirin shiga gida. Ai Ahlus sunna su ne ma zakirai, su ne zakirin Allah zakir. Shiga gida da zikiri, fitowa da zikiri, tashi da zikiri, kwanciya da zikiri, ci da zikiri, sha da zikiri, ha? Sa riga da zikiri, sabuwa, tsohuwa da zikiri, shiga ban ɗaki da zikiri, fitowa da zikiri, shiga masallaci da zikiri, fitowa da zikiri, cin abinci da zikiri, kwanciya bacci da zikiri, shiga kasuwa da zikiri, hawa abin hawa da zikiri, tafiya da zikiri, zuwa masallaci da zikiri, aure da zikiri. Yazkuruna Allah ala kulli ahyanihi, yazkurullah ala kulli ahyanihi. To shine zakiru na sunna. Yana akwai zakiru na sunna, akwai zakiru na bid'a. Qala Umar bin al-Khattab radiyallahu an: la uzra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan, wala fi hudan tarakahu hasibahu dalalatan, faqad buyyinat al-umuru wa thabatat al-hujjatu wa inqata'a al-uzru. Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce la uzra li ahadin, babu wani da yake da uzuri, fi dalalatin, cikin bata, rakibaha, da ya hau. Duk wanda ya shiga jirgin bata to da gangan ya shiga, don ana ta bayanin sunna. Hasibaha hudan, wanda ya ɗauka shiriya ce. Wala fi hudan, kuma mutum ba shi da uzuri ya bar shiriya, tarakahu, ya watsi da shiriya, hasibahu, wai yana zaton dalalatan, bata ne. Ai ittabaha al'amru, sunna ta bayyana, bid'a ta bayyana, shirka ta bayyana, tauhidi ya bayyana, ilimi ya bayyana, jahilci ya bayyana, munafunci ya bayyana, imani ya bayyana, gaskiya ta bayyana, ƙarya ta bayyana. Duk ba da buƙatar sai an yi dogon bayani. Da haka ba ka da uzuri ka ce wai baka gane ba, ka gane, kin bi kai da gangan. Faqad buyyinatul umuru, an bayyana al'amura a fili. Malam mai Akhdari ya gama mana karatu, Allah ya ji kansa, Malam Abdurrahman ya ce: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi wa yas'al al-ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Inda abin da mai Ahalari ya ce ya ja kunnen mu, in za mu koyi, mu koyi da masu bin sunnar annabi. Su waye? Ya ce allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani, masu cewa abi Allah a nisanci shaytan, su ne Ahlus sunna. Kullum ba sa cewa bi mu ko zo ka shiga ƙungiya, a bi Allah da manzansa. Su ba su da tasu, ko ka bi su ko su ba sa so ma ka bi su, ka bi Allah da manzansa. Wa thabatatul hujjatu, hujja ta tabbata, wanqata al uzru, uzri ya yanke. Wa dhalika anna sunnata wal jama'ata, domin haƙiƙa ita sunna da jama'a, kad ahkama amra ad-din kullihi, sun kyautata al'amarin addini duka, babu wani abu da babu a cikin tafarkin sunna da jama'a. Wata bayyana linnasu, kuma ya bayyana ga mutane, fa'alan nasul ittiba'u, abin da ya rage wa mutane kawai su miƙa wuya, ba ka da uzuri, kawai ka miƙa wuya ka bi sunna ko ka bi son zuciyarka ka yi asara. To nan za mu tsaya.